Tuwa da rahaman Allah. Yawan yin nafila yana daga cikin abinda bawa zai samu ɗaukaka da lada a wurin mahaliccin shi. Nafilolin ma hawa-hawa ne. Akwai wanda ake ce ma rawatib, wanda suke da alaƙa da sallah ta farilla. Akwai wa'anda kuma ba su da alaƙa da sallah ta farilla. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kiyaye raka'a 10 bayan sallah ta farilla ko gaban sallah, Ubangiji Allah za ya mishi gida a aljanna. Kaga wannan daraja ce. Wannan rakoyi guda 10 su ne: akwai raka'atan fajiri, raka'a biyu kafin sallah asuba, raka'a biyu kafin sallah asuba. In aka yi su kuma babu wata nafila da ake yi sai sallah asuba. Yawa daga cikin mutane in suka zo masallaci bayan an yi kiran sallah na biyu na ƙarshe, za ka ga suna yawan yin nafiloli. Wannan sai mu ce kuskure. Da alfajar ya fito, ba abin da ake so mutum ya yi sai wannan raka'ata da fajr guda biyu ka zama. Sannan akwai kuma wa'anda suke zawa, an ce ana tahiyatul masjidi, shine raka'a biyu na ɗaya da masallaci. To sai yi tahiyatul masjid kuma ya zo ya ƙaro raka'ata da fajr. To yin haka raka'ata da fajr kadai in kai ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Da anna Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana ka zo masallaci ka zamna ba kai komi ba. Wannan malamai sun yi magana a kan shi, sun ce ba a so ko da wani lokaci ka zo masallaci kawai ka zamna. Da za a ce ɗan ku ya shigo masallaci kai kuskura ya zamna sai ya yi raka a guda biyu. Wannan raka a guda biyu kai su babu laifi ka zamna, amma banda wanda yake wucewa, wanda dai zai zama ne zai a masallaci, to ana ga wajibi ne a gare shi ga wasu malamai ya raka a guda biyu. Wannan raka ta alfajir biyu da raka'a biyu kakin azhar da raka'a biyu bayan magariba da raka'a biyu bayan lisha, in ka gama su za ka samu raka'a 12 wa'anda ba a so mutum a ce ya bar su. Wani lokaci kuma ya zo ruwaya a kan cewa raka'a 12 ce, za ka yi huɗu kakin azahar, biyu bayan azahar, sai su zama 12. In kana so kuma ka riƙe biyu kakin asuba, biyu bayan magariba, biyu bayan lisha, ga biyu na asuba, ga biyu na azahar na gaba, ga biyu kuma bayan azahar, sun zama shidda. Ka ɗauko magariba takwas, ka ɗauko lisha 10, banda shafa'i da wuce. Wannan malamai suka ce to menene hukuncin wanda baya yi wannan? Suka ce wannan ba wanda bai yin wannan, suka ce yana da laifi. Me yasa? Suka ce sunna ce ta Annabi wanda bai barin ta, khasatan raka'atan al-fajr. Kaga a cikin bulaguro ba dole ba ne sai kai nafila, amma manzo Allah yana bulaguro yan bai barin raka'atan al-fajr, haka bai barin shafa'i da wutri, manzo Allah yana yin su. Wannan abubuwa su ne wanda ya riƙe su har ya mutu, to insha Allah ta'ala Allah za ya mishi gida a aljanna in ya mutu bai shirka da Allah madaukakin sarki. Sannan wannan nafiloli da ake faɗa ana yi, tana yi wa farilla ka samu matsala, to za a diba cikin nafilolinka a cike maka farilla. Takewa a wanga zaman duniya wanda babu wanda ya kuɓuta da shi, yi da mutane, cin kuɗin mutane, cin mutuncin mutane, abubuwa wanda suke hukuku ne na mutane adami, kowa yana ɗaukar shi a wanga.